Hali shine tahsinul khuluq ma'al khalqi, mutum ya kyautata halayensa, ya kyautata ɗabi'unsa tare da halittun Allah, tare da bayin Allah kenan, ya kyautata musu ɗabi'a, mu'amala. Wasaniya, mataki na biyu, tajmilul khuluq ma'al haqqi jalla wa ala, shine mutum ya ƙayata ɗabi'unsa tare da Allah jalla wa ala. Alhaq da malam ya faɗi a nan yana nufin shine Allahu jalla wa ala. Dalika bi anna Allah huwa alhaq. Allah madaukakin sarki yana daga cikin sunayensa akwai mene? Alhaq. Shi yasa ake sa suna Abdul Haq. Mataki na uku shine tasfiyatul khuluq, shine mutum ya zamo ya tsarkake, ya tsaftace ɗabi'unsa kenan, gaba ɗaya ya karkaɗa dukkanin wani dauɗa kenan, wani ɗabi'a mara kyau komai ƙanƙantarsa, ya zama mutum ya karkaɗe shi kaf a cikin halayensa, ya zama mai tsaftataccen hali. Wannan shine mataki na uku. Malam ya ce fatahsinul khuluq ma'al khalqi, kyautata ɗabi'a tare da bayin Allah, ya timmu bi ikmali makarimul akhlaq, yana cika ne ta hanyar samun kamala ta fuskan manya-manyan ɗabi'u. Wal irtiqa'u minha ila al muru'a, mutum ya samu hawa daga gare ta ya isa zuwa ga samun cikan mutuntaka, shine muru'a. In aka ce muru'a shine kamala na ɗabi'a ta ɗan adam. Ina fata an fahimta, shi ake nufi da muru'a. Shi muru'a wato shine ya zamo akwai wani abun da halal ne amma kuma yana rage mutunci a bisa al'adar inda kake zaune, ana ganin wanda ya abun sai ana ganin bashi da kamala. To gudan wannan shine abin da yake kai mutum ya samu cika ta muru'a, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Tare da akwai waɗansu abubuwan da mutane suke kallon su a hakan, amma wannan da a jingina musu a ce jahilci ne suke ganin hakan ba cikan mutuntaka ba ne. Ina fata an fahimta. A shari'a bai da alaƙa da kace wanda yayi wannan yana da muru'a ko bai da shi, amma a wajen mutane saboda ƙarancin karatu sai su kalli abun a matsayin rashin muru'a ne. Ina fata an gane. Yanzu kamar ko da mu je abin aka faɗo shi a wajen mutane suna ganin shi yana da girma, amma kuma a shari'a bai da alaƙa da kace mai yinsa akwai rashin muru'a tare da shi. Ina fata an gane. Amma mutane suna ganin shi kamar wani abu ne wanda yake damuwa.
Ba wai yau da yadda mutane.
Ina fata an gane. Yanzu misali shan ruwa, a yaya ake so mutum ya sha ruwa? A zaune. To me matsayin sha a tsaye?
Haramun.
Makaruhi ne. An karhanta shan ruwa a tsaye. To in mutum yana tafiya kuma fa,
Halal ne.
ya riƙa sha yana tafiya, ya halatta. Kaga yanzu idan ka ce da aka dawo zuwa ga ka kalli yadda mutane za su kalli abin ne, sai ka ga da wanda yake tsaye yake shan ruwa da wanda yake shan ruwa yana tafiya yana shan ruwa, waye za a gan shi za a yi abin ba daidai ba? Mai tafiya. To a shari'a kuma da ka tsaya a tsaye kana shan ruwa gara ka riƙa tafiya kana sha, kuma har a kiwon lafiya ma. Da ba za a gane. To me matsayin fitsari a tsaye?
Bisa lalura halal ne.
Me matsayin fitsari a tsaye?
Halal ne bisa lalura.
Halal ne fitsari a tsaye. Ga shi cikin Riyadu Salihina, ba ya kaje da nisa ba. Manzo Allah sallama yana yin fitsari a tsaye. Amma kaga al'ada irin nan wani ga mutum yana yi sai a ɗauka ya ce kai ka duk inda ya fitsari a tsaye kamar arni. To sai ka ba wanda ya faɗi wannan sai ka masa uzurin jahilci. Amma in ba jahili ba ne ya faɗi wannan, to yana nema ya fita daga musulunci. Domin babu yadda za a yi a ce abin da yake ɗaukan ma'anan aibu a ce manzo sallama yana yi. Na fata an fahimta.
To akwai ire-iren misalan waɗannan suna nan da yawa. Malam ya ce wa tahsinul khuluq, kyautata ɗabi'u ma'al haqqi tare da Allah jalla wa ala, bi an ta'lama anna kullama ya'ti minka yujibu udhran. Shine mutum ya sani cewa dukkanin abin da zai zo daga gare shi to abu ne wanda yake hukunta uzuri. Kenan duk yadda ka kai da ƙoƙari wajen yin wani abu na yadda za ka mu'amalanci Allah jalla wa ala, to a hakan dai kai abin yi uzuri ne, don ba za ka iya kaiwa yadda ake so 100% ba. Wa anna kullama ya'ti min al-haqqi yujibu shukran, amma kuma dukkanin abin da zai zo maka daga wajen Allah to wannan kuma yana hukunta maka kai godiya, dole kai shukura. Domin dukkanin abin da Allah ta'ala zai baka kai dan adam, duk abin da zaka samu daga wajen Allah to ni'ima ce, alheri ne. Shi ko alheri da me ake sakawa? Da godiya. Na fata an gane. Wa Allah tara lahu min alwafa'i buddan, kuma kada kai bawa ka riƙa jin cewa in kai kaza dole Allah ya maka kaza, ba makawa sai an maka kaza. Ina fata an fahimta. A'a, alfarma ne na Allah jalla wa ala, falala ne nashi. In kai godiya akan ni'ima zai maka ne, zai ƙara maka. Amma kar ka ce dole la ba makawa sai ya ƙara maka. A'a, in kai wannan kai rashin ladabi wa ma Allah. Kenan ya nuna mutum bashi da kyakkyawan ɗabi'a, bai kyautata mu'amala da Allah jalla wa ala ba. Ina fata an fahimta. Duk yadda ka kai da ƙoƙari wajen kyautata abin da Allah ya ce ka yi, wajen kyautata mu'amalanka da Allah jalla wa ala, duk yadda ka kai da ƙoƙari dai kai abin mai neman uzuri ne a wajen Allah, domin sai ka tauye duk abin da ya sa ka samu daga wajen Allah, wannan kuma ni'ima ce, dole kana ana buƙatan ka gode. Sannan kuma duk abin da Allah ta'ala ya ce in kai kaza zai maka kaza, to kar ka ce ba makawa sai ya maka wannan, karin wurin ladabi ga Allah jalla wa ala. To sai mutum ya gyara wannan sai zamo ya kai mataki na nawa kenan? Mataki na biyu. Sai mataki na uku, wa tasfiyatul khuluq, tsaftace hali. Mutum ya tsaftace halin shi, ya raba shi da dukkanin wani gurɓataccen abu komai ƙanƙantarsa. Ya koyi bi takmili ma zikra fi darajataini, yana samuwa ne ta hanyar samun kammala abin da aka ambata a mataki guda biyun nan, mataki na kyautata mu'amala tsakanin mutum da bayan Allah, da mataki na kyautata mu'amala da mutum da ya tsakanin shi da Allah jalla wa ala. Shine fi darajataini qablahu, waɗanda aka ambata a mataki guda biyu gabanin wannan. Thumma su'udu ila al-ishtighali bir-rabbi wahdahu amma siwahu. To daga nan kuma sai mutum ya haura zuwa ga shagaltuwa da Allah jalla wa ala shi kadai, ka fita sha'anin duk wani wanda ba shi ba, ka shagaltu kawai da neman yardan Allah. Duk lokacin da mutum ya shagaltu da neman yardan Allah, to ba zai wuni da mu'amala da dabba ba ma balle dan adam. Sannan zai kyautata da biyo Allah jalla wa ala. Saboda me? Saboda shi yanzu gaba ɗaya al'amarinsa ya riga ya koma zuwa ga Allah, komai neman yardan Allah yake yi. Allah ya sa muna daga cikin irinsu. Malam ya ce wal aqrabu li tarqi darajati kamal al akhlaq al fadila al aliya, mafi kusancin al'amuran da za ka yi amfani da su domin ka samu ka haura zuwa ga waɗannan matakai na kamala na kyawawan ɗabi'u masu daraja maɗaukaka, annaha thalasu manazil. Malam ya ce to su ɗin nan matakai ne guda uku. Na farko, manzilatu takhalluqi wa husnul khuluq, shine mataki na ɗabi'antuwa da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Kenan ka ɗabi'antu sannan kuma ka yi ƙayin kyakkyawan ɗabi'a, ka kyautata ɗabi'a, ka ɗabi'antu kuma ka kyautata ɗabi'a. Kenan ka san kyakkyawan ɗabi'an sannan ka yi aiki da su. Na biyu, wa manzilatul futuwa, shine mataki na biyu, shine mataki na matasantaka cikin ɗabi'a. Ina fata an gane.
Mutum ya zama matashi abin koyi. Na uku shine wa manzilatul muru'a, shine mataki na kamalan cikan ɗan adamtaka. Ina fata an fahimta, cikan ɗan adamtaka shine muru'a, mutuntaka kenan. Wa manzilatul futuwa, ita wannan mataki na alfutuwa na matasantaka, manzilatun sharifatun, malai ce wannan wani mataki ne mai maɗaukaki mai daraja. Lam tu'abbir anha ash-shari'atu bismi al-futuwa, shi yasa shari'a idan da a yi magana akan ta ma ba a kiranta da suna mataki na futuwa kenan nasu matasantaka. A bal ubbirat anha bismi makarimul akhlaq, kawai ita akan kira ta nema da makarimul akhlaq kenan, ɗabi'u masu girma. Saboda ita ba ita ce ƙololuwa ba, amma ta fi kowanne hatsari. Ina fata an fahimta. Tsakatsakin rayuwar ɗan adam ya fi kowane lokaci hatsari. Ka bar yaranta ba ka kai dattawa ba, kai dattijo ba, a nan ake gwagwarmaya. To wannan ya fi tsananin wahala. Duk wani abu na rayuwa lokacin mutum yake iya son sa. Kuma idan mutum ya riƙe addini a lokacin, to nan ne yake samun daman da zai ba da gudumawan addini ya ci gaba. In ya zama ya faɗa da addini a lokacin ne yake zama lalatacce. Ko menene a wannan tsakanin ɗan adam yake yin duk abin da zai yi. Malam ya ce na to wannan shine ƙarshen matakai na kyakkyawan ɗabi'a. Mataki na farko, kyautata ɗabi'a, kenan kyautata mu'amala tare da bayin Allah, kenan mutuntaka. Wal farqu baina da kuma muru'a, mutuntaka, cikan mutuntaka, annal muru'a a ammu minha, shine saboda ita muru'a ita a da abin da zai kyautata ya kuma ƙawata mimma huwa mukhtassun bil abdi, daga abin da yake banci bawa, aw muta'addin ila ghairihi, ko abin da ma zai iya kaiwa zuwa ga waninka. Kenan ka kyautata ka kuma ƙawata waɗansu al'amura da kai kaɗai suka keɓanta, ko kuwa abin da bayan kai ma zai iya kaiwa zuwa ga waninka na halaye. Wa tarku ma yudallisu wa yashinu mimma huwa mukhtassun aidan bihi aw muta'alliqun bi ghairihi. Sannan kuma mutum ya zamo ya guji dukkanin abin da zai dauɗantar da ya kuma gurɓata abin da yake ɓance shi, ko kuwa abin da zai iya kaiwa zuwa ga waninsa. Kenan wannan shine ya zamo dattijo, ko da a ce a shekaru bai kai can ba, to yanzu halinsa ya mai da shi ne, ya mai da shi ya zamo dattijo. Ina fata an fahimta. Saboda gashi da shekaru misali irin na matasa, amma kuma ya yi iya ƙoƙarinsa dukkanin abin da ake so mutum ya zamo ya keɓanta da su na kyawawan halaye don tsare mutuncin shi da ƙimarsa yana da shi. Sannan duk abin da mu'amala takan sa ya shafi waninka, wannan ma ka kyautata shi. Duk abin da zai zamo aibi ne a gare ka, ka guje shi. Duk abin da in ka yi aibu ne a gare ka kuma zai taɓa waninka, ka guje shi. To ko da a shekaru baka kai shekaru na dattijantaka ba, to sunanka dattijo. Ina fata an gane. Sannan mutum kuma ko da ya wuce dattijo ya kai tsoho a shekaru, shi kuma in bai zama haka ba, to sunansa yaro, shi ƙasƙantacce ne, domin ba shi da muru'a. Ina fata an fahimta, ba shi da muru'a. Shi yasa wato wajibinmu ne in muna so mu samu kamala a cikin addinin da muke yin nan, addinin musulunci, wallahi sai mun yi ƙoƙari mun koyi irin waɗannan darussan, ya zama mana wajibi mu koye su. Idan a cikin alƙur'ani ne kake karatu ka ci karo da irin su, to ba wucewa za ka yi ba, waiwa ka kalli kanka. Ka zo kana karatu a cikin alƙur'ani, utilal kharrasun, an tsine wa masu ƙiran faɗi, maƙaryata, masu ƙirƙiro magana. To ba wuce ayan za ka yi ba kawai, juyo ka kalli kanka, ai mummunan ɗabi'a ce. Ga shi alƙur'ani yana abin da akai, manzon sallama kuma dama ya ce akwai mutanen da suke suna karanta alƙur'ani, ƙur'ani na la'antar su. To.
To lokacin da ka karanta sai ka ba wucewa za ka yi ba, sai ka kawo dawo ka kalli kanka. Tunda ai Alqur'ani shine kundi jagaba wajen ne wajen karantar da kyawawan ɗabi'u. Da aka tambayi Ummu na Aisha game da manzon sallama akan ɗabi'unsa, me tace? Tace ai ɗabi'unsa su ne Alqur'ani. To haka idan ana magana akan kyautatawa, to juyo ka kalli kanka. Wallahu yuhibbul muhsinina. To me ihsani? Kai kana cikin su ko baka da wannan sifa? In ana maganar adalci, ka fara kallon kanka. Yanzu kai adali ne a cikin maganganunka da ayyukanka da zamantakewanka? In ana maganar zalunci, kalli kanka. Yanzu za a nan cikin nau'ikan zalunci, shin akwai wanda kake ko ka tsarkaka daga gare su? Haka ake buƙata da mutum musulmi in fa yana so ya samu kamala a musuluncinsa. Amma in musuluncin nashi bai yi aiki da Qur'ani da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu fi silmi kafa ba, to shikenan sai ya zaba abin da ya zaba ya watsar da wanda ya watsar. In ya je kuma zai ga sakamakon abin da ya aikata. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce na'am, waɗannan bayanai da aka kawo na bambanci tsakanin muru'a da fituwa, malam ya ce ya saka mana namba a kansu. Yace gashi nan yana cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi. Duk suna daga cikin littafan da wato bai kamata mutum ya zauna baya ƙoƙarin ittila'i a cikin su ba, domin wannan Madarijus Salikin din wallahi in kana karanta shi gaba ɗaya ma duniyar nan da ba za ka ma ɗaga hankalinka akan ta ba. Gaba ɗaya za ka fahimci cewa wato ɗan adam in ba Allah ya riƙe ma kawai wahalalle ne. Duk wanda bai riƙe Allah ba wallahi za ka fahimci yana cikin mugun wahala a gidan duniya. Saboda maganganu ne malam ya riƙa fitarwa wanda gaba ɗaya za su karkaɗe maka tsoron wani da dogaro da wani da kwaɗayin abin wajen wani da damuwa da abin duniya da komai. Kawai za ka ga ɗan adam in yana son ya samu komai na nasarar duniya da lahira, kawai Allah zai riƙe. Shi yasa ya sa ma littafin suna Madarijus Salikin, kenan hanya magudana ta mutane masu bi baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a tsakanin masaukin waɗannan a wannan aya, Allah gare ka kaɗai muke bauta, Allah gare ka kaɗai muke neman taimako. Ai tun daga nan kawai kai ka san littafin zai karkaɗe maka ƙura ne a zuciyarka ya haɗa ka da Allah. Kai ka san a cikin littafin dole akwai aƙida tsantsa, kuma ka san a cikin littafin dole akwai karantar da ɗabi'u kyawawa. To yanzu da yawa ya kaga mutum yana ce maka shi ɗalibin ilimi ne, wani ma yana da awon shi malami ne, har huɗu ba yana dai yana wa'azi yana kaza, amma bai da littafin, bai da komai kama da shi. Kaga dole a yi taka tobara. Shi yasa 'yan siyasa za su ta wahalar da mutane, saboda wani gashi yana kawai shi ma mai karantarwa ne, amma littafan da za su samar masa da kyakkyawan aƙida ya zama mai tsayayyar zuciyar bai san su ba. Sai kaga ana ganin wani an ba a yi in ba abu kaza in ba da wani ba, ai ba za mu ci nasara ba. Ina malam, baka san Allah ba, baka san Allah ba. Ka koma ka nemi littafan da za su nuna da malamai da suka san Allah suka rubuta, ka koye su don ka san waye Allah. Gaba na gaba malam ya ce arkanu husnul khuluq, rukunai na kyakkyawan ɗabi'a. Wannan ma yana da kyau mu saurara da kyau. Rukuni shine abin da in babu shi to abin da kake so ka cimma ba zai cika ba. Yanzu in muka lura, saboda a nuna mana girman rukuni a aikin haji, sai aka bambanta farali daban, farali daban, rukuni daban. Shi rukuni yana sama da farali. Rukunan aikin haji su ne waɗannan jigajigan aikin hajin da in babu su babu haji. To waɗannan malam ya kawo mana rukunai ne na kyakkyawan hali, in baka da su to baka da shi. Duk yadda kake wani goba kake kumfan bakin kana da shi, to ko ƙarya kake yi. Malam ya ce husnul khuluq yaqumu ala khamsati arkan. Kyakkyawan ɗabi'a na tsayuwa ne akan waɗansu rukunai guda biyar. La ya tasawwaru qiyamu saqihi illa alaiha. Bai taɓa yiwuwa ka suranta tsayuwan ƙauri, maƙyangyama, fila Da shi kyawawan ɗabi'u suke hawa su zauna, bai taɓa yiwuwa ka suranta tsayuwansa in ba tare da waɗannan abubuwan biyar ba. Kana cire ɗaya to ya zama gurgu. Tebur ne ko ka ce mota ko rumfa mai ƙafa biyar, kana cire ɗaya to ta zama mai tangal-tangal. Ga su kamar haka. Malam ya ce abu na farko as-sabr, haƙuri. Duk mutumin da ba shi da haƙuri ƙarya yake yi, yana da kyakkyawan hali, ƙarya yake yi. Al'iffa, kamewa. Duk mutumin da ba shi da kamewa ya zama kwaɗayayye da roƙo da sa tsammani a wajen wane da wane, babu da kawaici, babu kyakkyawan ɗabi'u tare da shi. Wa shaja'a, jarumtaka. Duk mutumin da ya zama rago matsoraci ba zai taɓa samun kyakkyawan ɗabi'a ba. Al'adlu, adalci. Duk mutumin da yake ɗaukan abu ya sa a wajen da ba wajen zamansa ba, yake zalunci, yake mugunta, to ba shi da kyakkyawan hali. Wal hikima, sai hikima. Duk wanda ya zama wawa yana gudanar da rayuwarsa babu hikima, to babu kyakkyawan hali tare da shi. Malam ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya fashin baki. Ya ce fasabur, ya ce na farko shine haƙuri. Ya hamiluhu ala ihtimali, ala ihtimali, ala al-anam, ala al-ihtimali. Shi haƙuri yana tsora mutum akan juriya kenan, ɗauke abu ka haɗiye shi. Wa kazmil ghaiz, da haɗiye fushi. Wa kafful aza, da kamewa game da cutarwa. Wal hilmu, da dauriya. Wal anatu, da nutsuwa. Wal rifqu, da sauƙi. Wa adamu qishi wal ajala. Sannan baya zamowa mutum wanda yake talalaɓuwa, kuma shi ba mai gaggawa ba ne. Kenan baya mutum ne wanda yake abubuwan da ya kamata a yi shi zuwa lokaci kaza, kuma shi sai an ɗauki lokaci zuwa bai kai nan ba, a ba ko mutum ne mai gaggawa ba, ya zama tsaka-tsakiya kenan. To wannan shine abin da malam yake nufi da haƙuri akan kyakkyawan ɗabi'a. Ya zama haƙurinka yana sa ka juri, ka shanye abu, a yi ka shanye, a sake yi ka shanye, a fusata ka, kana da daman da za ka iya wanzar da fushinka, amma sai ka haɗiye. Kamewa game da cutarwa, dauriya ana shine nutsuwa irin na masu hankali, ka bi abu mataki-mataki. Kenan ba za ka yi magana akan abin ba sai an kai matakin da in baka yi magana ba to yanzu abin kuma zai zamo zai canza salo, zai lalace, to sai ka yi. Amma in ba a kai nan ba, a'a, sai ka ja baki kai shiru kawai ka kalli mutum. Shine al'anatu kenan. A wannan kalmar na ganin mu ta karanta ta ko? Eh, ai a qarabu salihin ma mun karanta, a nan din ma mun karanta. Na kun tuna waɗansu jama'a da suka zo wajen manzo sallama, sauran daga zuwa kuyi sun tafi sun je mu baya, ɗaya daga cikin su sai ya tsaya, sai da ya je ya ɗaure musu dabbobin su ya sama musu wajen zama, ya zo a nutse. Manzo Allah ya ce kai kana da waɗansu halaye guda biyu Allah yana son su. Daga cikin su ya ce me? Akwai kalma, akwai al'ana, shine abu ka bi sannu sannu. Ai kaga shi yanzu haƙuri yayi, ai shi ba abin da ya zamo shi da ƙauyensa ya taho wajen manzon sallama, ya zo yi ne, ya zo yi mubaya'a ne, amma shi yayi nashi a cikin me? A cikin nutsuwa. To zamo ka daure akan abu, kar ka yi magana ko ka yi wani abu har sai an kai matakin da la mahalata, to sai ka yi. Sai sauƙi, arrifqu. Rifqu shi ma nau'i ne na haƙuri. Sai rashin sakaci da kuma rashin gaggawa. Wa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura shine tsaka-tsakiya. Abu na biyu daga cikin rukunan kyakkyawan hali shine al'iffa, kamewa. Tahmiluhu ala jisnajir raza'il wal qaba'ih min al-qawli wal fi'li. Idan mutum ya zama mai kamewa, to kamewan nan takan kai shi zuwa ga nisantan Yin abubuwa wanda suke jawo kaskanci, ababen ayyuka na kaskanci, zai zama mutum ya nisance su, da munanan abubuwa wanda suke sa a ga mutum a matsayin mutumin banza, zai zama ya ƙaurace musu saboda yana da kamewa. Waɗannan abubuwan ko ta min alƙawli wal fi'li, wanda ta ɓangaren magana ko ta ɓangaren aiki, duk abin da yake kaskanci ne ko mummunan abu ne, furta shi ko aikata shi, to mutum mai iffa baya yi. Shi yasa duk mutum mai iffa yana nisantar irin waɗannan ababen da suke zubar da mutunci. Wa tahmiluhu ala al-haya'i, sannan kuma kamewan shi yana kai shi zuwa ga kunya. Wa huwa ra'su kulli khairin. Qala ya ce kunya kuwa shine kan kowane alkhairi. Duk wani alkhairi in aka rasa kunya ba a cin masa. Duk wani alkhairi da kunya sai an hada da kunya kafin a je gare shi. Shi yasa ai kun ga manzon sallama ya faɗi ya ce inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwati al-ula mene idza lam tastahi fasna ma shi'ita. Yana daga cikin abin da mutane suka riska na maganan annabawan farko wanda su yi mutanen su wa'azi, wani lokaci sukan musu gatse, sukan ce musu ah, in baka jin kunya ka aikata abin da kaga dama. Kenan in ka riga ka zama mara kunya tantiri, to duk abin da ranka yake so ka aikata. Ai tun daga nan kai ka san abu ya lalace. Mutum ko babanka ne a gida ya ce ah, shikenan abin da ka ga dama ka je ka yi. Ai da shi da tsinuwa bambancin su kaɗan ne. Yana kusa da ya ce je kana tsine maka. Duk wanda ya mahaifinsa ko mahaifiyar ce to je ka ga abu, je ka yi abin da ka ga ya maka, je ka yi abin da ka ga dama. To bambancin shi da ya ce Allah ya tsine wa mutum kaɗan ne. To shine wannan, in baka jin kunya aikata abin da ka ga dama. Kenan an sallama ka kawai ka gama tambadewa daga baya ka kiba. To shi kunya abu ne mai daraja, shi yasa manzon sallama ya ce kunya baya zuwa da komai sai alkhairi. Alhaya'u la ya'ti illa bil khair. Kunya ba ta zuwa mutum da komai sai alkhairi. Malam ya ce wa tamna'uhu min alfahsha, kamewa na hana mutum afkawa wa ayyukan alfasha. Idan aka ce ma aiki alfasha, ana nufin dukkanin aikin sako wanda kowa da ya ji shi zai ji abin ya munana, kamar zina. Yanzu ana faɗan kalmar zina, ko mazinaci ne aka faɗa sai ya ji wani iri. Kamar shan giya, ana faɗa sai ka ji abin kowa ma sai ji abin ba daɗi. To sai ake cewa alfasha. To kamewa na hana mutum daga wannan. Ai kaga mutum sai ya rasa kamewa kafin ya yi zina dama. Sai mutum ya rasa kamewa kafin ya yi ne, ya yi caca. Sai ya rasa kamewa kafin ya yi zalunci, ya ci kuɗin ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Wal bukhl, sannan kamewa na hana mutum afkawa cikin ruwa. Duk marowaci ba kamamme ba ne, ba shi da iffa. Wal kadhib, da ƙarya. Duk mai kamewa baya ƙarya, domin da ya kame iya ba zai iya wa bakinsa. Amma rashin kamewa yasa bai iya wa bakinsa ba. Wal ghiba, da cin naman mutane, a zauna ana taɗin su, ana lissafa laifukan jama'a, shi ma wannan rashin kamewa ne. Wan namima, da annamimanci, mugun abu kenan. Ka ji daga wannan ka kai ma wancan, ka ji wani wancan ka kai ma wancan. Wasu saboda tsaban ƙwarewa annabimanci, wani yakan cusa kanshi cikin hidiman sulhu kawai don annabi, tsaban ƙwarewar shi annabimanci ne kai shi, ba ya shiga ba ne don aikin lada. Kawai shi yana so ya riƙa sanin halin da jama'a suke ciki, ba yi da wata alaƙa da abu, haka dai cusa kansa ya zo ya ji daga wajen wannan sai ya tafi wajen wancan wai da sunan sulhu, kuma tsaban ya yi nisa shi annabimanci ya rikidar da abin ya zamo yake haka. Daga ƙarshe in aka gama, in aka bibiyi kalmomin sai ga duka babu sulhu a ciki. To annabimanci yana da hatsari, yana da hatsari, kuma babu mara aikin yi irin annamimi. Domin annamimi sai ya zama ya bar aikin da yake gabansa tukunna kafin ya zama annamimi. Amma in ba haka ba, ina kake da lokacin zuwa ka je ka ji cikin wani, ka tashi kuma ka je ka isa ka ji wani kuma ka faɗa masa. Ai ga mutum ya bar aikin yinsa, yanzu wa ya iya gama aikin da yake kan shi?
Da Allah waye yanzu daga wayewan garin ya sauka daga kan gadonsa, lokacin shi na wuri yake isansa abubuwan da yake gabansa. To kaga sai ka bar fa abin da yake mai amfani naka tukunna kafin ka je kuma kai sharri. Annamimanci yana da hatsari fiye da yadda yake ake tsammani. Allah ya raba mu da sharrinsa. Kaga ayi Qur'ani Allah ta'ala da ya tashi magana akan hani akan sa, ai da kaushi aka yi. Fala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binami manna'in lil khairi mu'tadin athim. Ka ji yadda sigan ayan take zuwa. Fala tuti, ko ka ce bari ka karanta ta da sauƙi ba za ta karanta maka ba, domin dole dole lafazin da sigan da ibaran da ta zo dole kawai kai ka san tsawatarwa ne. Ko ka karya murya ma ba za ka ji karatun bai daɗi ba. Ala tilas kawai ka san tsawatarwa ne, mai tsawatarwa ne mai ƙarfi. Fala tuti kullu hallafin, kar ka kuskura ka yi ƙabibiya kana ɗa'a kana mu'amalanta ya zamo amininka shine mutum mai yawan rantsuwa walaƙantacce, mai zunɗe, hammazin masha'in da ne, mai zunɗe mai yawo da annabimanci. Allah ya raba mu, ya kare mu daga sharrin annabimanci. Abu na uku malam ya ce wa shaja'a, sai jarumtaka. Matsoraci ba shi zama gwani, ko wane ne kuma ko ɗanwa. Duk wanda ya zama matsoraci ba shi da jarumtaka a addini ma wallahi ya zama munafiki. Ba abin da za ka yi a rayuwarka, ba abin da kuma za ka tsina na addini inda ka zama matsoraci. Malam ya ce shaja'a tahmiluhu ala izzatin nafs. Kun ji ba? Rukuni na uku daga cikin rukunan da kyawawan ɗabi'u suka gina akai shine jarumtaka. Wannan jarumtakan shine zai kai ka zuwa ka riƙa samun izza wa zuciyarka. Duk mutumin da yake ji ga ta musulmi kana jin baka da izza, to kai shashasha ne, baka ma san kanka ba. Kar ka yadda ka zama walakantacce, baka zama kana da kyakkyawan hali ba, baka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma baka koyi da sahabbai, baka koyi da mutanen kirki, in dai har ka zama baka jin izza wa zuciyarka na musuluncin da Allah ya baka. Ya zamo kana iya ɗaga ma wani ƙafa akan abin da ya shafi addini ko abin da zai zubar maka da mutunci, to kai shashasha ne. Wa ithari ma'alim akhlaqi wa shiyam, wannan jarumtaka yana cikin abin da yake taimakawa mutum wajen fifita mafiya ɗaukaka daga cikin ɗabi'u da alamomi, kenan sifofi na mutum. Abin da an ganka za a ga mutum mai izza da kamala daga cikin manya-manyan ɗabi'u na musulunci, to ya zama ka sifanta da su. Shine shiyam da malam ya faɗa. Shima shine wani wata sifa da zaka sifanta da shi. Da gaske akwai cikan gemu, yana da gaske shima da take sa wa mutum izza, a riƙa ganin kimansa a matsayinsa na musulmi. Suturan ka sa sutura irin na musulunci. Da makamantan irin waɗannan. To da dukkanin wasu ɗabi'u, waɗansu halaye wanda suke maɗaukaka, ya zama kana fifita su akan dukkanin waɗansu sauran ɗabi'u. Wa alal bazli wan nada alladhi huwa shaja'atu an-nafsi wa quwwatiha ala ikhraj al-mahbubi wa mufaraqatuhu. Sannan kuma da bayarwa, al-bazl, ka bayar, ka baza, kai ka ce kamar Hausa ake faɗa, ka baza, ka kwaranyar, wanda bayarwa da bazawa da mimmiƙawa, allazi huwa shaja'atun nafsi, malai ce wannan jarumtaka ne irin na zuciya, wa quwwatiha, da kuma ƙarfinta, ala ikhrajil mahbubi, Akan fitar da abin da mutum yake so, wa mufaraqatahu, ya rabu da shi. Ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka ɗauki fili ka bayar, ka ɗauki gida ka bayar, ka ɗauki tufafi ka bayar, ka ɗauki abin hawa ka bayar. Ai duka kana so ko ba ka so? Amma jarumtan da kake da shi da ƙarfin zuciyarka, saboda kana da jarumtaka irin na musulunci, yasa ka fi ƙarfin shedan da zuciya. Kake iya ɗaukan abin da kake so ka bayar wa addini, ka bayar wa bayan Allah, ka taimaki al'umma, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kenan sai mutum ya zama rago kafin yake zama marowaci. Sai mutum ya zama rago, malalaci, ragon maza, ƙauren mata. Kafin ka ga gashi da fili ana neman inda za a yi abin da zai amfanar da addini ko al'umma, ba zai iya bayarwa ba. Gashi da abin hawa ana neman wanda za a riƙa hidiman addini, ba zai iya bayarwa ba. Ga kuɗi ya tara, tari suna nan a jibge ta ko ta ina, ana neman abin da za a taimaki bayan Allah ko a taimaki addinin Allah, ba zai iya bayarwa ba. Ƙauren mata kenan. Wa tahmiluhu ala kadhib al-ghaiz, wannan jarumtakan shine yake iya ɗora mutum akan haɗiye fushi, wal hilmi, da dauriya, juriya kenan. Fa innahu bi quwwati nafsihi, bala ya ce domin da ƙarfin zuciyar mutum, wa shaja'atiha, da jarumtakanta, yumsiku ananiha, yake iya riƙe linzaminta, wa yakbahuha bilijamiha anin niza'i wal batsh, yake iya kuma control da Hausa ne ma me za ki cewa oho Eh.
Daidaito. Daidaito. Daidaitawa.
Yake iya riƙe ta gagarar kuɓucewa da nizaminta, ya zama bata fizge ko ta yi gaggawan danƙa ga wanda ya zo ya fusata ta ba. Ina fata an fahimta. To da ƙarfin da jarumtaka ake wannan. Kama ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa shadidu bi sur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu wa 'inda al-ghadab. Manzo Allah ya ce laysa shadidu bi sur'a, ba wai jarumta ana gane jarumtakan mutum ba ne ta hanyar saurin kai, da an zo za a buga bugu kafin wani lokaci ya ɗaga ya buga, ba shine jarumtaka ba. Saurin kai ba shine jarumtaka ba. A innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, jarumi shine wanda yake iya mallakan zuciyarsa lokacin fushi. A fusata shi amma zuciyar tana an giza shi, shi kuma ya fi ƙarfinta ya danne ta, to jarumi kenan. Amma wanda kaga da an yi da ya ɗauki, da an yi da ya furzar, ina babu babu. Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Malai ya ce huwa haqiqatu shaja'a, wannan shine haƙiƙanin jarumtaka. Wa hiya malakatu yaqtadiru biha al-abdu ala qahri khasmihi, wanda wannan kuma wani abu ne da mutum yake mallaka, wanda da ita ne bawa yake samun daman da zai fi ƙarfin abokin husumansa. Idan wawaye suna ta husuma a kanka, to ka samu jarumtaka irin na zuciya, ka bar su yi ta haushi, su yi ta haushi. Amma lokacin da ka ga har masu hankali suna so su ruɗu da haushinsu, to sai ka musu bugu ɗaya. In kai wannan bugu ɗayan, kar ka sake waiwaye, ka ci gaba kawai da hidimanka. Sai in kaga sun sake sun yi sun yi sun yi, wawaye za su daga har da waɗansu masu hankali suna nema su ruɗu da haushinsu, to don kar ka bari waɗancan masu hankali su ma su dilmiya, sai ka sake dasa musu dam ɗaya, ta sake gurnet, sai ta fasa su, sai ka ci gaba da hidimanka. Haka ake yi. Amma da an yi haushi ka motsa, a kai ma duk irin su ne. Babu jarumtaka. Da haka mu koyi jarumtaka musamman a hidiman addini. In baka da jarumtaka, wallahi ba za ka taɓa yin abin arziki ba. Duk abin da kake na addini sai wakilan shaiɗan sun hana ka aikatawa. Duk aikin da ka sani da kake na alkhairi, wallahi in baka da jarumtaka, wakilan shaiɗan sai sun hana ka.
Mun karanta a cikin Qur'ani ko a tafsiri mutuna ai mun karanta yadda shedanin mutane suke da alaka tsakaninsu da shedanin aljanu wajen fitinan masu imani, mutanen kirki, wajen su hana su aikin alkhairi. To za su yi nasara a kanka ne in ka zama rago, amma in ka zama jarumi babu abin da za su yi. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Matakar kun samu cikin kuna cikin shari'a, to batan batacce ba zai cutar da kai ba. Duk abin da yake kana kallon sa, kafin tun ya fara taku ɗaya, lokacin da zai magana yana faɗan kalman farko, ka san ina yake so ya isa, kawai kallon sa kake tsirara. Amma idan har kai wasa da tsayuwa, ka zama malalaci, babu jarumtaka a tare da kai a hidiman addini, to lallai za ka samu damuwa. Wal adlu, rukuni na huɗu kenan ko? Shine adalci. Ya hamiluhu ala atidali akhlaqihi, wannan kuma shine yake kai mutum zuwa ga daidaita ɗabi'unsa. Ka zama ɗabi'unka ya tsaya daidai, baka wuce iyaka baka kuma rage ba. Wa tawassutihi fiha bain al-ifrat wa tafrit, mutum ya zamo yana tsaka-tsakiya a cikin halayensa tsakanin wuce iyaka da yin sakaci. Fa yahmiluhu ala khuluqil judi was sakha'i, wanda wannan shine zai kai mutum zuwa ga hali irin na bayarwa da kyauta. Mutum ya riƙa miƙawa kuma yana kyauta. Allazi huwa tawassutun baina dhilli wal qahati, wanda kuma wannan shine abin da yake zama tsaka-tsakiya tsakanin kaskanci da kuma mutum ya zamo abin zargi. Kar ka zamo kaskantacce, kar ka zamo abin zargi. Kenan abu wanda za a riƙa ganin shi ana masa kallon kai wannan yana da wani halin mummunan hali abin aibatawa. A kar ka zama haka, ka zamo tsaka-tsakiya. Wa ala khuluqi shaja'ati, kuma wannan shine yake kai mutum zuwa ga samun hali irin na jarumta. Allazi huwa tawassutu bainal jubni wa tahawwur, wanda shi kuma jarumtaka shine abin da yake tsaka-tsakiya tsakanin tsoro da kuma faɗuwa. Kai baka zama kashashe ba, kuma kai ba matsoraci ba ne, kaga ka zama jarumi kenan. Amma in ka zama rushashe da aka rusa ka tafi, baka samu jarumtaka ba. An ka zama matsoraci, matsoraci ba shi zama gwani ko wane ne kuma ko ɗanwa. Da haka ka tsayu akan kafanka akan gaskiya, duk gayyan da za a yi haka za a barka. Amma in ka rasa jarumtaka akan gaskiya, to in kai wasa za a raba ka da musuluncin ma, musuluncin ma sai an hana ka, raba ka da shi. Da haka ko da wata dama ne aka baka na wani aiki da kake yi na alkhairi, kar ka yadda a yi amfani da wannan daman a walaƙanta ko a ƙasƙantar da kai. Kar ka ba da wannan ƙofa. Duk wanda ya taso ka nuna masa kai ɗin idonka a buɗe yake, kuma ka san kai waye, kuma ka san aikinka, ko shi ya naɗa ka. Yanzu abin da ya faru na rikita-rikitan nan, duk da gashi nan mun ga masana shari'a ana ta fashin baki ko Najeriya kenan. Lauyoyi sun fara gwada kan mutane tsakanin AY Makama ne ko wane ne a Yarima da Wike. Lauyoyi ana ta fashin baki, waɗannan suna rubutu suna cewa abin da ya da shi sojan yayi ya shi ne dace da doka, waɗannan suna rubutu suna cewa a abin da ya karya doka, an ba da aiki ko. Yanzu kuma za su kowa ne lauyoyi za su kowa zai wasa wuƙa ko shi za a nemo ya gurabansa. To amma dai ko me abin da za ka fahimta a kan shi wannan sojan, yana da jarumtaka, yana da jarumtaka, ya nuna shi ba shashasha ba ne. To haka ake so mutum ka zamo. Ko shugaban ƙasa ne ya aka yi baka matsayi akan aiki kaza, da ya baka terms of reference na aikinka, ga schedule ɗinka, to ko shi kar ka ɗaga masa ƙafa akan wannan, sai dai in ya cire ka. Iyakan abin da zai iya cire ka zai yi. To in aka baka matsayi, ko a addini ne aka baka wani matsayi na aiki, aka zo ana so a keta alfarmanka, Kar ka yadda ka ba da ƙofa. Ko an cire ka, to wannan cire kan izza ya ƙara maka, ba ƙasƙanci ba. Amma in ka miƙa wuya kuma har mutane suka gano da hannunka aka yi wannan ba daidai din ba, yanzu ne ka samu da kai da su kun zama kaskantattu. Wala Allah ma su su fake ba a gano su suka jawo kai abin ba, amma yanzu kai ake ganin, kai ake gani tunda kai aka sani a wajen wannan gurbin, kai ne aka je kake aiki a wajen. Da haka sai su yi wayo, sai su burma ka, kai ka tafi ka zama lalatacce, su kuma suna can a gefe, kuma su suka saka ka akan abu. To kullum ka zamo ala basirati. Aikin da aka baka, to ka yi ƙoƙari ka san meye aikin, meye shidin naka, ka tsayo a kansa. Duk wanda ya zo zai keta maka kawai, ko shi waye, ka taka shi. Shine duk abin da malam yake nuna mana a nan. In baka fahimci wannan ba, wallahi baka fahimci rayuwa ba, ko baka fahimci addini ba. Kuma duk ibadar kai, wallahi za ka zama mutumin banza. Ha, wai a banza sahabi ne fa, sahabi ya ce wa manzo Allah sallama, manzo Allah, kana ta naɗa mutane, wannan ka naɗa shi ka ba shi aiki kaza, wancan gwamnan waje kaza, wannan ka ba shi wakilcin waje kaza. Manzo Allah, ni me yasa ba za ka bani muƙami ba? Me yasa ba za ka naɗa ni ba? Sai ya ce masa ba za ka iya ba. Ya ce masa kana da rauni. Raunin imani yake da shi? Ai kai ka san ƙarya, mutum uwar shi ta yi ƙarya, ya dubi sahabi irin Abu Dharr ya ce masa yana da raunin imani. Mutumin da dan ya yarda da imaninsa ya yi ƙarfi, ya zo ya musulunta lokacin da ake jin tsoro, amma haka ya fito jikin Ka'aba ya bayyana musulunci, aka naɗa masa dukan da ana ganin kamar ya mutu, aka zo aka cicciɓe shi, aka kai shi, aka ce kaga kar ka jawo a zuwa samu matsala, ka kama hanya, tunda ka musulunta ka tafi garinku, ka je ka yi addininka a can. In ka ji labarin al'amarin musuluncin nan yayi ƙarfi, shikenan sai ku dawo kuma ku zo ku abin nan. Ya ce na ji. Sai da ya warke ya ce zan koma. Ya sake komawa, aka naɗa masa duka, aka ce me yasa kake wannan abin ne? Ya ce ai so nake yi in ji jiki tukunna dan in gano imanin nawa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Wannan ka ce yana da raunin imani? To amma sai gashi manzo Allah ya ce masa ba zai, yana da rauni, ba za a ba shi shugabanci ba. Dan ka fahimci in da a naɗa ka wani aiki, to aikin da aka baka na amana shine a gaban ka, baka kallon kowa, idan ka arbe ki menene za ka yi ka sauke wannan amana shine abin da yake gaban ka. Amma kowa ka in ya zo ta doka ya ta kanshi, ka murƙushe shi ka wuce, baka saba wa kowa ba, shine za ka yi daidai. Kuma baka zama mara kunya ba, shine ka zama mai kunya. Ina fata an fahimta. Baka zama mara ladabi ba, kai ne mai ladabi. Baka zama mara tarbiyya ba, kai ne cikakken mai tarbiyya. Domin tarbiyya ƙololuwanta ita ce tarbiyyar addini. Ƙololon kunya shine jin kunyan saba wa Allah. Ƙololon girmamawa shine ganin girman shari'ar Allah. Ina fata an fahimta. So yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan. Wa ala khuluqil hilmi alladhi huwa tawassut bayna al-ghadabi wal muhanati wa suqut an-nafs. Sannan kuma shi adalcin nan shine abin da zai kai mutum zuwa ga hali irin na juriya. A yi maka yau ka shanye, a yi gobe ka shanye, tunda kai ake yi wa. Wanda wannan shine abu wanda yake tsaka-tsaki tsakanin fushi da walaƙantar da kai da kuma yadda rai, yadda zuciya, ka zama wawa. A kar ka zamo da an yi ka fusata, kar kuma ka zamo wanda za ka walaƙantar da kanka. Shi ne abin da kenan ɗazunan ke bayani a kansa. Eh, ka tsaya tsaka-tsakiya, kar da an yi ka fusata. A in aka yi ɗaya ka shanye, an yi biyu ka shanye. A ƙashin kanka ba wa shari'a ba. In wa shari'a ne kan da an yi ake ɗaukan fansa, ake nuna wa mutum wanda ya kuskure yi. Amma kai ne in aka yi maka, in aka yi ka shanye, in aka sake yi ka shanye, in aka sake yi ka shanye, to in ka ga abin kuma zai kai ga zai jawo maka kaskanci da walaƙanci, to in aka sake yi kuma sai kai ma ka yi naka bugu. In ka tashi kai ƙaramin naushi, ka yi babban naushi ta yadda za ka gobe wani ba zai sha'awar ya sake yi ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk lokacin da kaga ko da a ce malami ne, in aka yi ta masa abu, don wata rana ka ji shi ya zo a wajen wa'azi ko a mimbari ya yi ragargaza, in ka ce me yasa bai haƙuri ba, to kai jahili ne, baka san me haƙurin ba.
Abin da za ka fara, malam kalau me ya faru, to kana son ka ji bayani. In ya ga ya kamata ya maka bayani, zai ce kaga wannan abin da na magana, eh, a lokaci kaza, shekara kaza da ya wuce an yi kaza, bayan wata kaza kenan an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza. To abin yayi yawan da yanzu wawaye da jahilan suna nema su ɗauka ni ban san abin da nake ba, kuma shari'a bata karantar da ni haka ba, ta koyar da ni in zamo mai jaruntaka. To na yi jaruntaka na dauriya, yanzu ya kamata in nuna jaruntaka na izza, cewa na fa san abin da nake kuma ni ba walakantacce ba ne. Da haka sai kai ma kai naushi mai ƙarfi kamar da martani, saboda gobe kar a sake. Wa man sha'u jami'il akhlaq al-fadila min hadhihi al-arba'a, malam ya ce kuma shi ne maɓuɓɓuga kenan, abin da a cikin shi yake ginuwa ya girma. Jami'al akhlaq al-fadila, dukkanin manya-manyan ɗabi'u, min hadhihi al-arba'a, daga cikin guda hudun nan, to daga nan suke. In wannan ya rushe, to zai rusa wancan. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan ku riƙa haƙuri, wani lokaci dole za ku ji mun fita a giya. In muka fita a giya mun ga abin yayi yawa ne. In abin yayi yawa kuma, to da mu cicciki mutum ko shi waye. Domin ni haka Allah ya yi wannan ɗabi'antawa tun Allah bai sa ma na fahimci waɗannan karatukan ba. Da ka yi da a yi in shanye, a yi in shanye, amma duk lokacin da na ga abin ya zama kuma rainin wayo, to wala ba na ganin kowa, ido na rufe yake lokacin, ba na kallon kowa, ba na ma jin wai da wa nake magana. Zan kurkure masa yadda ya kamata, duk abin da zai yi kuma ya je yi. Dole ka zama haka a cikin al'umma. In baka zama haka ba, za ka zama lusari. Kai ma za a hana ka amfanin kanka, balle ka amfani al'umma. To wajibi ne ka zamo akwai al'adala, al'adlu a cikin ɗabi'unka. Kar kullum da an yi maka abu kai cara, ka zama rago kuma da baka da adala. Kar ka zamo kuma a yi kai kullum ka zamo kai ne wanda kowa zai taka ya wuce, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, kowa zai taka kai ya wuce. To ka zama shashasha, musulunci baya son ka. Ba irin ku musulunci yake alfahari da su ba. Ka zama al-mu'min al-qawi da maza sallama ya ce al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini tsayayyen mu'mini mai jarumta a cikin imaninsa, shi Allah ya fi kuma shi ya fi alkhairi daga mai rauni. Kai kawai wallahi aka kiranka mai haƙuri, to sannan mai haƙuri har a zuwa ana saba wa Allah kana shiru, kai a dole mai haƙuri. A kare tsarin shari'a kana shiru, kai mai haƙuri. A ci mutuncinka, a yi ta walaƙanta ka, har masu ganin ka da kima, masu hankali ma su riƙa ganin abin da ake faɗa a kanka da gaske ne, kuma kana shiru saboda kai ga shashasha mahaukaci. Baka san in ka mutu abin da mutane suke faɗa a kanka zai tasiri a kanka ba. To don me za ka bari wasu in iska su walakanta ka har su mayar da masu hankali suna ganin kai ba mutumin kirki ba ne? To in ka mutu kuma su waye za su faɗa alkhairin a kanka? Babu su. Don haka idan aka yi wata rana sai ka yi caji don mutane, ka haska mutane su gane. Ka nemo motoci mai batir 66 ka haska, yayi har ƙarshe ya an gano inda abin yake. Wannan abin na faɗa muku da gaske ne, wallahi ba maganar da wasa ba. In baka zama haka ba a rayuwa, wallahi da ka samu matsala. Dole ne, shi yasa malami ce mana waɗannan rukunai guda biyar a kan su ɗabi'u suke ginuwa. In ka kuskura ka rasa ɗaya daga ciki, wala ba za ka samu kyakkyawan ɗabi'a ba, ba za ka taɓa amfanar da kanka ba cikin addini da rayuwa. Yanzu kamar kai ne kana ta harkar sana'ar hannu ko kasuwanci, wannan ya ci bashin ka ya hana, wancan ya ci bashin ka ya hana, wancan ya zo ya ci bashin ka, ko mutum ɗaya ya ci ya hana, ya sake dawowa ya ci ya hana, ya sake dawowa ka sake bashi. To kai wani irin shashasha ne? Nan ba mu ji manzon sallama ba mu karanta hadisi ba a ƙarshe ƙarshen ɗariƙo sari da makaranta hadisin nan wa a wannan littafin ne a farko farkon shi. Ai mun ji daga cikin mutanen da sun yi addu'a ma ba a karɓa. Akwai irin shi. Me ake nuna maka kenan? Ana son haƙuri, amma haƙurin yana da iyaka, yana da limit. Akwai matakin da in ka kai ka wuce, to ba haƙuri sunan ka ba, sunan abin da kake kai shashasha ne. Kai mutumin banza ne. Yanzu ba ma mutumin kirki ba, ya ka zama mutumin banza.
Domin in ba mutumin banza ba, babu wanda za a zo a cuce shi yau, a cuce shi gobe, duk cuta iri ɗaya kuma ya tuni shi. Mutum ya zama shashasha. Na biyar na ƙarshe, malam ya ce wal hikima. Ita hikima ta hamiluhu ala husnul tadbir. Hikima ita ce take kai mutum zuwa ga kyakkyawan tsari. Duk abin da zaka yi, zaka kyautata tsarinsa. Wajudatu dhihn, da kuma kyautatuwan ƙwaƙwalwa. Wa thaqabatur ra'ayi, da kuma zurfafaffen ra'ayi wanda yake mai dataccen ra'ayi, ra'ayi wanda ya dace madaidaici. Wa isabatu zanni, kuma wannan shi yake kai mutum ya zama duk abu idan ka gan shi ka zace shi kaza ne, to in aka bincika sai an samu abin haka yake, saboda abubuwanka akwai hikima a ciki. Wa tafaqqun li daqa'iq al-a'mali, da kuma faɗakuwa, hankaltuwa zuwa ga abubuwa na ayyuka waɗanda suke can cikin lungu. Mai hikima shine yake gano waɗansu ayyuka da suke a lungu suke, amma shi zai faɗaku ya gano su. Wa khafaya, da ɓoyayyu, wa afatin nufusi, kuma shi yake gano illan zukata, cututtukan da zukata yake kama zukata, sai mai hikima yake gane haka. To wannan na ƙarshen wato shine abin da sai ka yi nutsu kafin ka yi nutsu sosai, ka yi aiki da hankali da tunani mai zurfi kafin kake samun shi a cikin kyawawan ɗabi'u. Shine husnul tadbir, kyautata tsari. Duk abin da za ka yi, ka nutsu tukunna, ka kalle shi da kyau, sai ka tsara abubuwanka, sai ka ci gaba. To in dai kana da kyakkyawan tsari wajen gudanar da abunka, to duk yadda za a shirya abubuwa, mutane da sun zo kawai sai ka gansu gaba ɗaya haka. Ko baka san an yi mitin akan abin ba kafin a zo, wala ana farawa kawai da aka gano a an a shiryo ta aka yi, ba dai ka sani ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ne kawai zai tsinkayar da kai. Saboda me? Saboda kana da tsari a cikin abunka. Yanzu da wani zai zo kawai baka san shi ba, yau ku fara haɗuwa da shi, to in kana da tsari a al'amuranka, lokacin da ya fara zuwa wajenka kawai ka kalli wani irin kallo ya maka. Lokacin da ya fara magana, hirar da za ku yi, maganar da zai maka, ka kalli wani irin action yake lokacin da yake magana, kuma wasu irin kalmomi ya furta, ka ajiye su, za su maka amfani wata rana in dai kuka sake haɗuwa da shi, ko kuma in Allah ya sa zaman ku yi nisa. Idan ya zo ne da wani abu, wata manufa kyakkyawa, to komai daren daɗewa sai ta bayyana maka. Ko da a tsakiyar mu'amalar ku ya maka abu mara kyau, to sai ta bayyana maka tun farkon zuwan shi kyakkyawan manufa ne ya kawo shi zuwa gare ka. In ko mummunan manufa ya zo da ita, ko da ya zo yana ta maka waɗansu abubuwa don kyautatawa da ladabi da meye, sai ka fahimce shi a ƙarshe, sai ka gane dama tun farko, tun asali abu ga abin da ya kawo shi. Amma an baka lura da wannan, to shi yake sa baka gane mai son ka da mai ƙinka. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, fahimtar halin mugu da mutumin kirki zai riƙa maka wahala. Amma in ka zama mai lura, to za ka riƙa fahimtar abubuwa da yawa. To ka zama mai kyakkyawan tsari, husnul tadbir a cikin al'amuranka. Sannan kuma ka zama mai kyakkyawan tunani, mai kyakkyawan tunani. Sannan kuma ka zamo mai daidaitaccen ra'ayi. To in ka zamo haka, zai zamo duk abin da kai zato a kansa, in kai akan 10, to kusan 10 sai sun zamo abin da ka zata akan sa haka zai zama. Saboda asalin zaton baka gina shi akan son zuciya ba, ka gina shi ne dama akan hikima da kaifin tunani da tsari. Sannan kuma wannan shi yake sa mutum ya zamo yana da zurfin tunani akan ayyuka, manya-manyan ayyuka da suke ɓoye, zai zama su kamar da hankali a kansu, da kuma ɓoyayyun abubuwa masu illa wa zuciya. Malam ya ce wa min ifratiha, amma in mutum ya zamo Mai wuce iyaka a cikin hikimarsa, to tasdarul jariratu wal makari wal khida wal hida ay wal biha. Abinda zai bayyana daga gare shi na farko shine aljarira, shine ayyuka irin na saɓo da karya haddoji zai bayyana daga mutum, saboda rashin hikimansa ya sa ya wuce iyaka. In wani ne ya masa abu zai mai da martani, saboda babu hikima sai ya kai ga yayi ne ya masa ƙazafi. Ina fata an fahimta, saboda ba hikima. Amma inda hikima zai rama ne daidai abin da aka masa. Amma in babu hikima, to sai ka yi wa mutum hukunci ka wuce iyaka na abin da ya maka, to kaga ka faɗa cikin mai jarira. Yanzu ka yi zunubi, wala Allah zunubin da kai ma ka faɗa cikin janaya wanda sai an zo an maka haddi in a aikace ne. Sannan wal makaru yakan kai mutum zuwa ga aikata makirci, saboda an yi masa abu yana so ya rama kuma ba shi da hikima, maimakon ya rama sai ga to ya zan yi ga bayan wani, sai je kulla masa makirci. Wal khida, da yaudara. Sannan kuma waddiha, da kuma sanya wayo na hila wanda zai haifar da ka ha'inci mutum saboda da tunanin ya maka ba daidai ba. Wanda waɗannan duka kaga kai an maka, yanzu kai kuma ka zo ka wuce iyaka, ka zama azzalimi saboda baka da hikima. Wa min tafriqiha, sannan kuma zai hana mutum ya zamo mai yin sakaci game da hikima, wanda wannan kuma yasdurul bala, wannan shine abin da yake haifar da raunin hankali, sai mutum ya zama mai toshashen basira saboda ba shi da hikima. A rashin hikimar nasan kuma ya zama shi gafalalle ne, kamar yadda na faɗa, ana ta taka shi, ana ta taka shi, har ya kai yayi ƙara, amma ya ƙi yin ƙaran saboda shi shashasha ne. To kaga ya samu raunin hankali, ya ƙwaƙwalwa ta daƙile, ya zama gaɓo. Wal himara, da wauta, shi ne wani kaga na manta baitin nan, Allah ji kan Sheikh abin nan Mahmud ibn Taymiyya, da na yawan maimaita baitin nan kuwa. Wai menene wa zanna al-ghamra anna al-kutuba tahdi? Mutum ya ta sayan littafi yana tarawa, bai da malami, baya zuwa koya. Gamru shine wawa, gaɓo. To zai kan kai mutum ga gaɓantaka. Duk wanda ya zamo babu hikima a cikin al'amuransa, ya zamo a yi ta taka shi, a yi ta taka shi, ba zai iya motsi ba, a yi ta yin abubuwa, to shi kenan sai ya koma ya zama gaɓo. Wal hamqu, ya zamo wawa ko kace sakarai. Wal junun, mala ya ce kai har ma ya zama kamar mahaukaci, sai ya zama kamar mahaukaci. Walam yablugh kamal al-i'tidal fi hadhihi al-khams, babu wanda ya kai makura na kamala a cikin da daidaituwa akan waɗannan rukunai guda biyar na kyawawan ɗabi'u illa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallama shi kadai shine ya cika su 100%. Wannan su ba'adahu mutafawituna fil qurbi wal bu'd minhu, mutane kuma a bayansa wani ya ɗara ma wani wajen kusanci ko kuma nisanta da shi. Fa kullu man qaruba minhu fi hadhihi al akhlaq, dukkanin wanda ya kusanta zuwa ga manzon sallama cikin waɗannan halaye, fa huwa qaribun min Allah ta'ala, to wannan shine yake kusa da Allah madaukakin sarki, bi qadari qurbihi min Rasulullah sallama, gwargwadon kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka gwargwadon yadda kake kusanci da ɗabbaka halaye da sifofin manzon Allah sallama, to gwargwadon yadda kake samun kusanci zuwa ga Allah jalla wa ala. Wa kullu man jama'a kamala hadhihi al-akhlaq, dukkanin mutumin da ya hada kamalan waɗannan ɗabi'u, istahaqqa an yakuna bainal khalqi malikan, to wannan ya cancanci a tsakanin bayan Allah ya zama kamar wani basarake, muta'an, wanda za a riƙa masa da'a, yurja'ul khalqu Yarji'ul khalqu kulluhum ilayhi, ta yadda zai zama bayin Allah gaba ɗaya ma suna komawa da al'amarin su zuwa gare shi, ko da ba shi ne shugaban ba, amma sai kaga mutane sun fi ganin shi ne shugaba, saboda shi ya cika manya-manyan halayen da ba sai ya ce wani zo gare ni ba, kai da kanka za ka bi shi, kai ma baka san yaushe ka fara gunsa ba. Ina fata an fahimta. Wa yaqtaduna bihi fi jami'il af'al, kuma sai kaga mutane sun koma suna koyi da shi a cikin dukkanin ayyuka. Wa man fakka an hadhihi al-akhlaq kulliha, dukkanin mutumin da kuwa ya rabu yayi nesa da waɗannan ɗabi'u baki ɗaya, wa tasafa bi abdadiha, ya sifantu da kishiyoyinsu, istahaqqa an yakhruja min bainil biladi wal ibadi, to wannan ya cancanci yayi fita, yayi nesa da gari, yayi nesa da bayin Allah. Fa innahu qad qaruba min ash-shaytan al-la'in al-mub'id, domin wannan haƙiƙa ya zama kusa da shaiɗan la'antacce wanda aka nesantar da shi daga rahamar Allah. To kai kaji a dalilin waɗannan ɗabi'u in baka sifanta da su ba, kana iya zama abokin shaiɗan. To akan me zaka zauna kawai ka miƙe wuya ka zama shawaragi? Kaga ba zai yi ba. Waɗannan bayanai da malam ya kawo ƙarshe-ƙarshen nan ya samo su ne, malam ya ce a cikin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam na Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Don haka bayan Allah, wato mu yi ƙoƙari mu koyi kyawawan halaye a yadda suke a shari'a, ba a yadda mutane suke kallon su ba, sai ka zama mutumin kirki. Kuma in har ka zama mai kyakkyawan hali sai ka yi haƙuri, domin za ka haɗu da mahasada da yawa, saboda duk inda kake mutane sai ya zama kai ake bi. Ko akwai wani shugaba sai a fi ganin kimanka akan shi shugaban, matuƙar shi bai da halin, to kuma hasada za ta taso. Da haka in hasada ta taso da makirci da sharri da ƙazafi ba wanda ba za a yi ba. To in ka rasa jarumtaka da hikima, to waɗancan ɗin su kifar da kai. Amma in ka tsaye akan wannan jarumta da hikiman, to haka za su yi ta haushin su su tafi, nan gani nan bari. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da tsayuwa akan kyawawan ɗabi'u.
Za a yi mitin ranar Lahadi saboda mutane wayanda aka ba su yawanci littattafan da sunayen mutane ya ɓata a hannunsu. Ana son kowa da kowa ya zo saboda ana so a sake ɗaukan sabon suna da lambar waya.
Ok, na azumi kenan?
Yauwa, eh.
Na. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ɗabi'u na girma, ya kuma tabbatar da mu akan daidai da aikata daidai. Allah ya raba mu da zamiya da biye wa shedan abin da yake so. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, ya ba wa musulmi da musulunci rinjaye a duk inda suke a faɗin duniya. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Kwamitin masu sauraron karatu ana sanar da su cewa ranar Lahadi.